Ga sabuwar shekarar Musulunci a Najeriya. Wannan shekara dai da dama gwamnatoci sun ba da hutu na shiga sabuwar shekarar Musulunci. Wannan ne sa Hausa Bakwai TV ta zagaya kasuwanni don jin ta bakin shugabannin kasuwanni daban-daban don halin da suke ciki da kuma kira da gwamnati da a duba halin da ake ciki domin sauƙaƙa rayuwa. Mun zagaya gurare daban-daban sun shaida mana halin da ake ciki. Ga dai kaɗan yadda Hausa Bakwai ta gana da wasu shugabannin kasuwa.
Alhamdulillah, muna taya junanmu murna ga wannan sabuwar shekara, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar mana da dukkan alherin da yake ciki, kuma muna cikin matuƙar farin ciki, muna taya 'yan uwanmu musulmi duka murna. Kuma muna akwai domin matsatsin da ake ciki, ina da ruwa da halin da gwamnati ta sa mutane a cikinsa. Ya kamata a ce gwamnati ta dubi duk abin da zai wa jama'a amfani, shi za ta kawo, ba don komai ba shine dimokuraɗiyya. A jawo mutane abin da zai zama alheri gare su, kuma a kawar musu da abin da zai zama fitina gare su.
Kowa mai komai da ya ba mu iko da dama ganin shiga sabuwar shekarar musulunci. To da wannan nake yin amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa da dukkanin masu hannu da shuni na cikin al'umma cewa yadda Allah ya azarta mu da ganin wannan lokaci, ba don mun fi kowa ko mun fi kowa komai ba, a cikin falalarsa ne da ikonsa ya mana, to kuma yana da san a kyautata wa bayansa.
Ba zai gyara mana ba, mala'iku ba su gyara mana ba. Duk wannan abubuwan da kake gani mun tsinci kanmu a ciki, halayen mu gabaki ɗaya sun gurɓace ne. Musamman yanzu ga wata masifa da aka ɗauko ta wani hukunci da aka zo aka rattaba hannu, wanda wannan ba ƙaramin bala'i ne ga al'ummar musulmi ba, wanda muna fatan kada Allah ya sanya wannan al'amari ya yiwu. Allah ya gane da shugabanninmu su gane wannan babban bala'i ne, domin a yanzu ma ga halin da muka tsinci kamar na ga mun ƙara taɓa Ubangiji.
Alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, yau shi ne 2 ga watan Muharram na shekara ta 1446. A ga mu musulmai muna yi Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci muna cikin rayuwa da ƙoshin lafiya. Da fatan kuma yadda wannan shekarar ta shigo, dukkan alkhairan da yake ciki Allah ya sada mu da shi, akasin haka kuma Allah ya kiyaye. To alhamdulillah, mu dai a nan ƙofar bai sai dai mu gode Allah subhanahu wataala, domin Allah ya kawo mana lokaci da kasuwar ta bunƙasa ƙwarai da gaske, mun samu ci gaba. Dalili ko shine dukkan ko'ina ka shiga ciki za a ga ya cika da jama'a, kuma ana harkoki, su ma shugabanni na kowane ɓangare suna iya bakin yin su ganin cewar sun shigo da membobinsu abubuwa da suke na ci gaba. Dukkan wani abu kuma da ya bujuro wanda yake nema ya dame su, ana iya bakin yi wurin a share musu hawayensu.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai daga Kano a Najeriya. Yanzu haka dai 'yan Najeriya na ci gaba da yin murna dangane da buɗe bodan Najeriya. An daɗe dai mutane na koke-koke da masana da masu sharhi ganin cewa lalle a buɗe boda domin halin da jama'a suke ciki na tsadar kayayyakin abin masarufi. Wannan ne sa wannan lokacin gwamnatin tarayya ta yi umarnin buɗe bodan Najeriya na shigo da wasu kayayyaki, amma ba duka ba, kamar yadda Musa na banki shugaban kasuwar Singa ya shaida wa Hausa Bakwai. Ambasada Ibrahim Aboki shi ma ya sharhi kan wannan buɗe boda, ya ce bai gane manufarta ba.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. To a wannan buɗe boda, Allah ya sa kamar yadda mutane suke murna, murnar ta zama cewa ta zama murna ta zama mafi alheri. Ba don komai ba saboda an sha irin wannan gafara sa ɗin har yanzu kawon ba mu gan shi ba. Saboda haka wannan buɗe boda muna fatan alheri, kuma muna tunanin cewa Allah ya sa ya zama shine silar samun sauƙin 'yan Najeriya. Amma mutane su gane in an ce za a buɗe boda, wani lokaci da yawa sai ga wato abubuwan da mutane suka fi amfani da shi. So ita gwamnati kaga sai ga akwai wasu mutane wanda suke a cikin al'umma suke, sai su je su samu gwamnati sai kar a kawo kaza, kar a kawo kaza, kar a kawo kaza. Yawwa, saboda haka kuma su ɗin wannan su sai gallaza wa al'umma, especially masu kamfanonuwan shinkafa na gida. Kaga suna gallaza al'umma, kuma sannan suna hana gwamnati ta buɗe bodan nan don a shigo da kayan nan.
Kuka kalli irin wannan matsayin ku masu sharhi a yau da kullum,
Ko da yaushe in abin alkhairi ya tunkaro ka, kan yi maraba da shi, amma sai dai in ka san daga wace siga ya tunkaro ka. A halin da ake ciki, za su buɗe boda wata 6 na menene? Ko za su buɗe ta dindindin? Daman san rufe boda kenan yana cikin matsalolin Najeriya. Sannan kuma me dalilin su ma na tunanin cewa yau za su buɗe mana boda? In har wannan buɗe boda ya zama sakamakon yajin aiki ko kuma protest da za a yi 29 ne, ya kamata su haƙura da buɗe boda su. In ya zama sakamakon wannan deal ɗin nasu ne na samu wanda ya shafi wannan harkar gay marriage ɗin nan da wannan lesbian da sauransu, su rufe bodar su, su ban mu mu mutu a Najeriya.
Ba ka ganin
Ubangiji gwanda ainihin mun mutu da irin yanayin mu, Allah ya san muna ban su, muna bin Allah, muna bin manzo.
Ba ka ganin sun musa wannan a gwamnatance cewa ba haka abin yake ba?
Babu, ƙarya ce, ba za mu yarda da wannan ba. Magana da suke za su kai Daily Trust ƙara, sun daɗe ba su kai Daily Trust ƙara ba. Mu muna tare da Daily Trust, saboda Daily Trust ba za ta fi ƙarya ba ta fi.
Alhamdulillah, an ma makara gaskiya. Kamata ya tuntune tun kafin ma a shiga wannan hali na kunci. Duk wanda kaga a cikin mutum bakwai ko biyar, biyar huɗu ne, ko kuma in ce ɗaya ne a cikin huɗu, za ka ga yana cewa yana kwanciyar hankali tare da cin abinci sau uku a rana ɗaya. Amma duk al'umma abin tausayawa ne, sai ka fita ko kana yawo ko kuma a ganka abin hawa ko a ganka tsaf da kai, to a nan zaka san ana annoba a ƙasar mu ta Najeriya, musamman arewaci.
To ya ka kalli yadda da damar an daɗe ana wannan kiraye-kiraye, kuma mutane na cewa dama an riga an san hanyar da za a ba a fita daga halin da ake ciki, sai yanzu?
To alhamdulillah, wanda ya ba da shawarar dama an babbayar. Wata 5 ma ya kaɗan. Domin kuncin da aka shiga ya kusan ninka watannin. Kamata ya a ce an buɗe, ba a ma sa ranar da za a rufe ba. Abinci ya wadata al'umma, a sauƙaƙa musu.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.